Lallai ne, duk ƙasar da aka ce mai ya yanke mata, watakan ana shan wahala, ko da kuɗi ba za a samu mai ba. So lallai ƙasar nan tana cikin mawuyacin hali, saboda abu ne wanda ke shafar ba manya ba, ba ƙanana ba, ba talaka ba, mai kuɗi ba. Da haka ne kowa ya san cewa maƙwabciyar ƙasata lallai al'umma ne masu son ƙasarsu, masu kishin ƙasarsu, masu son shugabanninsu. Amma ana cikin mawuyacin wani hali wanda mai yayi wahala. So abin da ba su gane ba ne ko ba a gane ba ne ban sani ba. Ya ban mamaki. Al'umma da yawa sun ƙi zuwa su fito su nuna cewa suna cikin wannan matsala ɗin. Ku sani wannan ba son shugaba ba ne ba. Wannan ba nuna kishin ƙasa ba ne ba. Ya kamata idan kana son shugabanka aka shiga cikin wani mawuyacin hali, kada ka kama bakinka, ka yi magana. Idan ka yi magana, wannan ne tabbacin kana son shi. Dan idan ba ku dinga yin magana ba, zai zama cewa kamar suna ganin kamar ba matsala ba ne sosai abin kenan. Kuma sai abin ya cuta ma al'umma baki ɗaya. Ya za a ce a mulkin wane ne aka sha wannan wahala ɗin? Amma idan aka hiɗi ma aka dinga faɗa ana cewa ana wahala, ana wahala, ana faɗin matsalolin da ake cikin na ƙasa. So dandana shugaba in mai son al'umma shine zai yi maza sai ya ga ya za ya yi ya magance wannan matsala ɗin. To kaga alamun cewa za a yi mai babbar shaida cewa eh, lalle wannan shugaba na ƙasa wane yana buƙatar al'umma su ji daɗi, yana son al'umma su ji sauƙi, saboda matsala ta kunno kai kuma ya yi gaggawa ya daɗe wannan matsalar. Ina fatan za a gane, za a fahimce ni. Allah ya taimaka, kada ya manta. Sunana Usman Adam Ja'i, sallama matasan ƙasa Hausa kuma shatan walan ƙasa Hausa. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya ta ci a cikin ƙasashenmu baki ɗaya. Assalamu alaikum.